Barka da zuwa Taskar Makaranci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan lokaci mai albarka. Kamar kullum, yau ma muna ɗauke da wani sabon littafi namu mai suna Dangin Uba, wanda Milha ta rubuta, ni kuma taku Zainab Alhassan Kwalle zan karanto muku shi. To idan ku baƙi ne a cikin wannan tasha tamu mai albarka, to ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.
Haisam shi ne kaɗai ɗa gun mahaifiyarsa wacce ta kasance talaka. Mahaifinsa ya rasu tun Haisam na ɗan shekara 2 a duniya. Mahaifinsa mai kuɗi ne sosai, shi yasa wasu daga cikin 'yan uwansa suke baƙin ciki. Duk da ya kasance mai taimakon mutane sosai ga duk wanda yake neman taimako daga gare shi. Hakan bai hana 'yan uwansa shirin kashe shi ba saboda su mallaki dukiyarsa. Da sun so shi saboda shi ne kaɗai wanda Allah ya albarkace shi da ɗa namiji. A haka wani daga cikinsu ya sa mishi guba a cikin abinci. Mahaifin Haisam ya yi duk abin da ya ga zai iya don ya ceci ransa daga guban, amma ya rasa, ya masa illa a jikinsa. Bayan rashin lafiya na watanni 2 sai ya rasu, amma kan ya rasu ya ba wa matarsa wasiya akan ta tabbatar ta ilmantar da Haisam boko da addini, komin tsadansa. Bayan wata ɗaya da rasuwarsa sannan ɗan uwansa da ya sa masa guba ya zo ya ƙwace dukkanin dukiyar, ya bar su ba ko asisin da za su riƙe. Rayuwa duk ta lalace wa Haisam da mahaifiyarsa, da ƙyar suke samun abin da za su sa a cikinsu. Amma duk da wahalan da suke sha bai hana ta sa shi a makaranta mai kyau ba saboda shi ne wasiyar mahaifinsa. Haisam yaro ne mai ƙoƙari a makaranta, ya kasance shi ne yake zuwa na ɗaya a cikin shekaru 3 da ya yi a Junior Secondary School. Tun daga nan ya kafa rekod, ya ci gaba da ƙoƙarin da ya saba har ya shiga Senior Secondary School. A yanzu yana aji SS3. Babban matsalarsa shine inda zai samu kuɗin registration na WAEC. A cikin makaranta, a koda yaushe Haisam na zama shi kaɗai, baya kula kowa, harkan gabansa kawai yake yi, sannan ba shi da abokai. Duk da ya kasance 'yan ajinsu sukan zo gunsa don ya ganar da su darussukan da ya shige musu duhu ko ba su gane ba. Yana da kirki sosai ga ilimi, sannan a shirye yake da ya ga ya taimaka musu. Wata rana a aji darasin English ake musu, Haisam na zaune kusa da Maisha wacce ta kasance sabuwar zuwa ce a makarantar tasu. Maisha yarinyar kirki ce daga gidan masu kuɗi, bai daɗe da aka zaɓi mahaifinta a matsayin ciyaman na ƙaramar hukumarsu ba. A lokacin da ake darasi malamarsu ta ce, "Who can define phrase?" Duk waɗanda suka amsa ba daidai ba sai an sa su kneel down. Haisam ya san amsar kuma ya lura da Maisha na tsoro saboda bata san amsar ba. Ya yi saurin rubuta amsar a fefa ya miƙa mata, nan take Maisha ta karɓa. Malamar ta jiyo gare ta ce, "Maisha Mus'af Aminu, answer the question, what is a phrase?" Maisha miƙewa ta yi tana sosa ƙeyanta, wasu daga cikin 'yan ajin suka shiga yi mata dariya a ganin su ba za ta iya ba da amsar ba. A phrase is a group of words that does not contain a defined verb and cannot stand alone to make a complete sentence. Ta ba da amsar cikin hikima da basira. Malamar ta ce, "Excellent." Bayan sun fita break, cikin sauri ta sayi biskit da soft drink wa Haisam. "Haisam, I want to thank you for your kind heartedness. You really saving me from the teachers' punishment and embarrassment." Maisha ke wannan maganar. Kawai abin da ya iya cewa shine, "You are welcome," kawai ya ce mata. "Please take this snack for my appreciation." Murmushi yayi ya ce, "No thanks, no need for this really." Cikin murya kamar za ta yi kuka ta ce, "But please, I'm trying to show my appreciation, don Allah ka karɓa." "Na sani, I don't think I need it. Ko da yake ban ga dalili da zai sa ki damu kanki ba." "Ban damu ba, ni dai don Allah ka karɓa, don Allah idan baka karɓa ba ba zan ji daɗi ba." Musaddiq da tun ɗazu yake kallon su ya matso kusa ya ce, "He does not want it, is it by force? Ko da yake ni ina buƙata, bari na taimaka masa." Haisam da Maisha hararsa suka yi rai a ɓace. Ganin hakan ya sa ya saurin barin wajen. Haisam karɓa ya yi sannan ya mata godiya. Maisha ba ƙaramin farin ciki ta yi da hakan ba. "Na sani dama kana jin yunwa, but you are just pretending." Ta yi maganar a sigar tsokana. Ya ce, "Kul, ki iya bakinki." Hakan ya sa ta bar zancen. Haisam na ci suna hira suka gabatar da Kansu wa juna. Ba daɗewa aka tashe su. Wasu iyaye na zuwa ɗaukan 'ya'yansu. Direba aka turo ya zo ya ɗauki Maisha. Haisam na daga cikin yaran da ƙafa suke zuwa makaranta sannan su koma da ƙafa. A lokacin da Maisha ta gan shi, ta umarci direba da ya tsaya, ta ce, "Haisham, ban san sanda ka tafi ba, amma ka shigo mota mu aje ka a gida." "A'a, na gode, hanyata da taki ba ɗaya ba ce, kuma na ma kusa isa gidan namu, bai da nisa nan." "Kar ka damu, za mu kai ka, ko mun ƙanƙancin nisan gidan naku." Ganin tana neman takura shi ya yi tafiyarsa. Suman tsaye ta yi tana bin shi da kallo tana mamaki. Wai shin Haisam wani irin mutum ne haka? A zuciyarta ta ayyana hakan. Daga kafaɗa ta yi ta shige mota. Ɗaliban da suke gun wanda suka ga abin da ya faru suna cewa ina ma a ce su ne Haisam, idan suka samu wannan damar ba za su bari ya wuce su ba. Bayan ya isa gida ya tarar babu abinci a gidan nasu kamar kullum. Yunifom ɗinsa ya cire sannan ya nufi kasuwa don ya taimaka wa mahaifiyarsa. Koko take yi da ƙosai, da shi suke rufa wa kansu asiri. Biredi ta siya masa, haɗawa ya da ƙosai ya ci, shine abincin ranarsa. Da yamma ƙosai da doya ya ɗauka a tire ya fara talla a bakin titi. Yana cikin tallan ne ya hango wata mota kamar wacce aka zo ɗaukan Maisha da shi ɗazu. Ya yi saurin ɓuya a wani shago yana kallon motar. Ga mamakinsa sai ya ga Maisha ce da mahaifiyarta sun zo sayayya a kasuwar gwari. Kasa motsi ya yi don baya son Maisha ta gan shi yana tallan ƙosai a bakin titi. Maisha da mahaifiyarta sun ɗauki lokaci sosai wanda hakan ya sa shi kasa sakin jikinsa. Wani mutum wanda ya kasance kullum sai ya sai ƙosai da doya a gunsa ya hango shi ya shiga kiran sunansa, amma Haisam ya yi buris kamar bai ji ba, saboda idan ya je Maisha za ta iya ganinsa. "Ka ƙyale ni don ni ba zuwa zan yi ba, gara ma ka yi shiru." Zancen zuci yake mutumin ya zago ta bayansa, dafa shi ya yi a kafaɗa ya ce, "Haisam, lafiya kuwa? Ko kuma ka kumarce ne?" Ka yi haƙuri, na yi nisa ne a tunani. Mene haka da har ya fi kasuwancinka muhimmanci? Ko da yake ƙosai za ka bani na ₦70 sai doya ta 30. Ba musu ya sauke tire ɗin ya sa a bakin leda ya miƙa masa. Bayan Maisha da mahaifiyarta sun gama sayayyar da za su yi a lokacin gari har ya fara duhu. Hakan ya sa bai sayar da ƙosan ba, hakan ya sa ya ji duk ransa ya ɓace. A hanyar sa ta komawa shagon su ya hango Maisha da mahaifiyarta na sayan ƙosai a gun mahaifiyarsa. Iska mai zafi ya hura kuma ya nemi wuri ya ɓuya. Wai me yasa mutanen nan suke bi na duk inda na je ne? Allah ya sa ba kullum za su riƙa zuwa nan wurin ba. Mutunci na da Maisha take gani zai zube, ya faɗa a bayyane sai da ya jira suka tafi sannan ya koma shagon. Mahaifiyarta ta yi matuƙar mamaki da ganin bai sayar da ƙosan ba. Da sassafe Haisam ya shirya don zuwa tallan ƙosai kan ya je makaranta, yana ƙoƙari ya ga ya haɗa kuɗin WAEC ɗinsa. Amma kan ya dawo daga talla lokacin zuwa makaranta har ya ƙure. A ranar ya shigo school a makare ya tarar an sa wa'anda suka yi latti shara. Bayan sun gama ya yi saurin shiga aji yana haɗa zufa. Cikin rashin sa'a ya tarar da malamin mathematics ɗinsu a aji ya ce, "Haisam Ahmad Umar, why are you late to school and why are you sweating like a Christmas goat?" 'Yan ajin suka shiga dariya, Maisha ce kaɗai bata yi dariya ba don ita bata ga abin dariya a nan ba. Haisam shiru yayi bai ce komai ba saboda bai san me zai ce masa ba. Hannu ya masa alamun ya shigo. Lokacin break Maisha da ƙawayenta suka nufo inda yake suna roƙonsa akan ya ƙara musu bayani akan darasin da aka yi ɗazu da safe. Yana cikin koya musu kwatsam wayar Hanif ya soma ringing. Ɗaya daga cikin ƙawayen Maisha ta ce, "Hanif, me yasa kake ƙoƙarin distracting ɗinmu?" "How am I distracting you? Wannan ba lokacin break bane ba fa." Cikin ɓacin rai Maisha ta ce, "Na lura kana da neman magana Hanif, Mr. Travel." Hanif miƙewa yayi ya ture Maisha ta buge kanta a bango. Haisam ransa yayi mugun ɓaci, bai tsaya wata wata ba ya tsinke shi da mari. Faɗa mai ƙarfin gaske ya ɓarke tsakaninsu. Ɗaya daga cikin ɗaliban ya kai ƙararsu gun formaster ɗinsu. Zane su yayi sosai kana ya sa su yanka ciyawa. Maisha da ƙawayenta suka zo da niyyar taimakawa Haisam, amma ya ƙi cewa su taimakawa Hanif saboda shi aka bawa wurin noman da yawa saboda shi ne silar faɗa ɗin. Maisha ta ce, "A'a, ba za mu taimaka masa ba, shi ya jawo wa kansa. Jiki magayi, yaron yana da matsala sosai." Maisha, ba a rama mugunta da mugunta. Don Allah ku je ku taimaka masa. "Ok, za mu taimaka masa amma da sharaɗi." "What?" "Sai dai idan za ka bari direba na ya ajiye ka a gida." "Ina, ba zai yiwu ba. I won't, I can't.
Can't you see that my uniform is very dirty? Afnan ta ce, "That even more you should allow her to take you home. Bai kamata ka tafi a cikin kaya masu datti haka ba." Okay, I agreed. Na amince. Maisha da ƙawayenta sun ji daɗi sosai yadda Haisam ya ce suka yi hakan, suka je suka taimaka wa Hanif. Abin ya bashi mamaki sosai. Bayan sun gama ya je ya ba wa Haisam haƙuri. Hanif ya ce, "I'm awfully sorry for everything. Dan Allah ku yi haƙuri. All of you shall forgive for all the trouble I causing. Dan Allah ku karɓe ni a matsayin aboki." Girgiza kai Haisam yayi ya ce, "Kar ka damu, komai ya wuce." Maisha zuwa ta yi ta sayo musu ruwan sanyi, duk suka sha, sannan suka koma aji.
Bayan an tashe su, Maisha babu inda bata duba ba amma bata ga Haisam ba. Ta ji ba daɗi, shigewa ta yi mota ta wuce gida. Bayan ta bar gun ya fito ya fashe da dariya. "Come and take me home mana. So kike ki je ki ga gidanmu don ki gane cewar mu talakawa ne? Ina, ba zai yiwu ba." Sai da ya tabbatar Maisha sun yi nisa da barin gun kana ya fito ya wuce gida. Washe gari Maisha na isa school ta tunkare shi. "Na tabbata kana sane kake guje min ko? But Haisam, me yasa kake guje min? Why are you hurting me like this? Ba ni da kowa, shi yasa nake so ka zame min dan uwa kwalli ɗaya. Please stop avoiding me dan Allah." "I'm sorry, ki yi haƙuri. Forgive me please." "You are forgiven. Yau za mu kai ka gida." "Dan Allah ki bar maganar kai ni gida. Akwai inda nake zuwa ne kan na tafi gida." Kan ta bashi amsa principal ya shigo ya ce, "Good morning, class. Today is the last day for those who have not paid for their WAEC fees. Starting from tomorrow, personally will be coming to send home any student who come to school without his or her money. Have I made myself clear?" Duk suka amsa da "Yes sir." Bayan ya fita, Haisam kansa ya sa akan benci ya shiga tunani mai nisa. Har aka tashi bai kula kowa ba, tunanin yadda zai samu kuɗin ne yake damunsa. Yaya zan yi? Zancen zuci yake. Mahaifiyata ba ta da kuɗin da za ta biya min, sannan dangin ubana babu wanda yake da niyyar biya min. Ya Allah ka kawo min mafita. Maisha ta ce, "Lafiya kuwa? Haven't you paid the money?" Haisam ya ce, "But I hope to pay soon." Baya cikin yanayin magana da kowa. Ana tashi ya kama hanyar gida, shi kaɗai yake tafiyar. Maisha ta shiga damuwa, ta rasa abin yi, daga bisani ta yanke shawarar bin Haisam. Sai da ta tabbatar direban ɗinta bai ganta ba, a silale ta bi bayan Haisam, amma Haisam bai san da cewar tana biye da shi ba. Yana isa gida ya shige, murmushi ta yi ya ce, "Finally, yau na san gidansu." Sai ta juya ta koma makaranta. Direba ya yi jiran duniya bai ganta ba, hakan ya sa ya koma gida. Maisha na zuwa ta ga wayan ba direba, hakan ya tabbatar mata da ya tafi. Ba ta da wani zaɓi da ya wuce ta daɓa da ƙafa. Kan ta isa gida mahaifiyarta ta shiga tashin hankali, kasantuwar bata taɓa aikata hakan ba, ranta yi mugun ɓaci da direba saboda ya dawo ba tare da ‘yarta ba. A tsawace ta ce, "Idan wani abu ya sami ‘yata, I'll make sure you spend the rest of your life in jail." Jiki na rawar murya direba ya ce, "It's not my fault ma, na duba ta ko ina a makaranta amma ban ganta ba. Sannan ba ta makarantar don ni ne mutum na ƙarshe da ya rage a makarantar, kuma har na bar gun ban ganta ba." "Za ka min shiru a wurin nan ko sai na zo na bige maka baki? Ka je ka nemo min ‘yata." Kan ta ƙarasa maganar da za ta yi ta hango mai gadi na buɗe gate. Yana buɗewa sai ta ga Maisha na shigowa. Da gudu ta nufi inda take. Washe gari Haisam bai je makaranta ba, hakan ya tada wa Maisha hankali, duk ta rasa sukuni a makarantar har aka tashe su. Bayan an tashi musu ta ce wa direba ya kai ta gidan su ƙawarta wata 'yar ajin su ta karɓi assignment. Ba musu ya amince mata, kwatancen gidan ya kai ta gidan su Haisam. Haisam ƙarar mota ya ji ta tsaya a ƙofar gidansu, hakan ya sa shi fitowa don ganin wane ne. Ga mamakin sa ya ga Maisha. Rai a ɗan ɓace ce, "Me kike yi a nan? And how on earth did you trace my house?" Maisha ta ce, "Sannan kai kuma irin salon naka kenan na karɓar baƙi? Ba haka ba ne, kawai ban taɓa tsammanin ganin ki a nan ba ne. Anyway, you are welcome. Thanks. Me yasa yau baka je makaranta ba?" Kan ya bata amsa ya ji mahaifiyarsa na tari, da gudu ya koma ciki. Maisha bin bayansa ta yi, mahaifiyarsa a kwance tana matsanancin zazzaɓi. Maisha na ganinta ta gane ita ce matar da ta sayar musu da ƙosai ranar nan. Cike da kulawa ta ce, "Me ke damunta?" "Ban sani ba, tun jiya take fama da rashin lafiya." Kankace me ita ma ta fara hawaye tana zubar da kuka. Ta rasa abin yi, hakan ya sa ta koma cikin mota tana kuka. Direba na ganin ta tana kuka hankalinsa ya tashi, cikin sauri ya shiga cikin gidan su Haisam. A tunaninsa Haisam ne da ke ta ne.
Amma yana ganin mahaifiyar Haisam sai jikinsa ya sanyi, ya fito ya maida ta gida. Idanunta cike yake fal da hawaye suka isa gida. Mahaifiyarta na ganin ta hankalinta ya tashi, a tunaninta wani abun aka mata a makaranta. Ta yi tambayar duniyar amma ta ki faɗa mata, daga bisani direba ne ya faɗa mata dalilin kukan nata. Tana jin haka ta shiga rarrashinta. Ta ce, "Na san yadda kike ji, daughter, amma kar ki damu, zan yi wa mahaifinki magana idan ya dawo so that we shall know how to take your friend's mother to the hospital."